Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda za ku ji cewa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kashe 'yan ta'adda guda 25 tare da kama guda 58. Kamar yadda a yanzu haka waɗannan labaran, ya kamata a ce mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da batun tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma irin hatsaniyar da take faruwa tsakanin sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma 'yan ta'adda. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji irin gagarumar nasarar da sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samu a halin yanzu. Wanda mutane da yawa suna alfahari da irin nasarar da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suke samu a kan 'yan ta'adda, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da wannan nasara da sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samu. Dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun kashe 'yan ta'adda guda 25 tare da kama guda 58, wanda a yanzu haka ka sani, mai sauraro, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shine makasudin samun wannan nasara, domin a koda yaushe shine yake horar da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ba don komai ba illa su yi nasara akan 'yan ta'addan, wanda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da irin yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara kawo ci gaba dangane da lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Babu shakka duk wanda ya kasance a ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas zai yi alfahari da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin yadda yake kawo ci gaba dangane da wasu al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Wannan nasara da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samu tabbas nasara ce wadda ya kamata duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya ji daɗin nasarar, inda a yanzu haka ga waɗannan cikakkun labaran, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ku daure ku danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Tsaro FDS na ci gaba da limka kuzarinsu na ganin ƙasa ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya, inda lokaci zuwa lokaci suke aiko da sakamakon ayyukan da suka yi. To, ga sakamakon wannan makon daga bakin Usain Agali.
Jami'an tsaro na ƙasa na ci gaba da ƙaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar gabas da yamma, gusum da arewa. A dama ga kogin Isa a cikin tsarin Operation Niyya a ranar Litinin 11 ga watan Nuwamban 2025, biyo bayan wani sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar a yankin Mosifaga. Runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukan kare al'umma da kaddarorinsu a cikin aikin nata ta gano wata maɓuya ta 'yan ta'adda, inda wuri ne suke ɓoyewa domin kaddamar da ayyukansu na ta'addanci, domin sa ido kai tsaye a game da irin ayyukan da jami'an tsaro kenan suna yi. Ranar 13 ga watan Nuwamban 2025, wata runduna ta jami'an tsaro wadda aikinta shine kariyar al'umma da kaddarorinsu da kuma kula da wuraren da ake ayyuka wurin da ke da nisan kilomita 21 gusum ga Garbunya. Inda a nan wurin runduna ta jami'an tsaro ta halaka wani dan ta'adda wanda aikinsa shine sa ido da kuma duba akan ayyukan da jami'an tsaro ke yi. Ranar 14 ga watan Nuwamban 2025, biyo bayan wani sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar a yankin Gidare da kuma Kutume. Runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu ta gano waɗansu miyagun ɗiya su uku. Su da waɗannan mutane an tabbatar da cewa suna da hannu a cikin aikata aikin ta'addanci. Aikinsu shine aza nakiya akan hanyar da al'umma ke zirganiya da kuma jami'an tsaro.
Dab da isowar jami'an tsaro, wannan mutanen ba su wata wata ba inda suka yi gudu. Biyo bayan kwarewa ta jami'an tsaro, take yanke aka kashe waɗannan 'yan ta'addan. Haka zalika, amfani da na'urorinsu da aka yi, musamman waya tafi da gidanka, aka tabbatar da cewa suna da alaka da wani gungu na 'yan ta'adda, inda aka samu hotunansu tare da waɗansu mayaƙan ta'addanci saye da kaki na soja. A cikin tsarin Operation Damisa da ke gudanar da ayyukan kariyar al'umma da kaddarori a duk faɗin jihar Dosso, maraicen Litinin 12 ga watan Nuwamban 2025, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto wanda ya tabbatar musu da cewa ga waɗansu miyagun ɗiya can ɗauke da makamai sun yi kutse a ƙauyen Tombo Dogo, inda suka yi garkuwa da al'umma na wannan yankin domin a ba su kuɗin fansa. Jim kaɗan jami'an tsaro ba su yi wata wata ba inda suka daƙile wannan yankin, suka ɗauki matakan kariyar al'umma, inda suka daƙile waɗannan 'yan ta'addan, sannan suka kariya ga waɗannan mutanen da aka yi garkuwa da su. Wannan dai samame da jami'an tsaro suka kaddamar, sun samu sun tsirar da waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su salum alum, sannan sauran 'yan ta'addan kuma sun ara na kare domin ceton rayuwarsu, suka baro kuma kayayyakin nasu, wanda suka hada da bindiga samfurin AK 47 guda uku, da chargeur guda biyu, da motuna guda uku, da wata sakwat ɗauke da waɗansu kaya na daban. A huskar Operation Shara, ranar 14 ga watan Nuwamban 2025, wani ɗan ta'adda wanda aikinsa shine lalata dogon layin nan cewa da pipeline, wanda kuma take yanke jami'an tsaro suka hango shi daga nesa, wanda ke da nisan tazarar metar 300, wanda daga nesan kuma aka kashe wannan ɗan ta'addan. A wurin da aka kashe shi an samu bindiga ɗaya da kuma chargeur kinta da waɗansu kaya da aka samo wanda jami'an tsaro suka zo da su. A huskar Operation na Lewa Dole, daren 14 zoke wayewar 15 ga watan Nuwamban 2025, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu da ke sintiri a kan hanyar Gegimi Bilabirim ta gano wata mota ɗauke da waɗansu mutane, inda wannan motar mutane da ke cikinta mutane ne da ke da alaka da mayaƙan Boko Haram, wanda su ne ke kai musu kayan aiki. A cikin wannan motar an samu waɗansu kayayyaki wanda suka haɗa da na'urorin da 'yan ta'adda ke amfani da su, haka zalika da man fetur da cimaka da waɗansu ƙaddarori na daban. A da'irar birnin Yamai da kewaye, a cikin tsarin Operation Kishin Ƙasa, ranar 14 ga watan Nuwamban 2025 bin na sahe, a kan hanya mai haɗa Tondibiya da kuma Bubon, runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri a wannan yankin domin kariyar al'umma da ƙaddarorinsu ta daƙile wata mota, wadda wannan motar mota ce da ake kaiwa gungun 'yan ta'adda man fetur. A cikinta an samu mutum uku wanda kuma an tabbatar da cewa suna da alaka da wani gungu na 'yan ta'adda. Bayan kama wannan motar da mutanen da ke cikinta, jami'an tsaro sun yi bincike inda suka samu biduduwa guda 10, wanda kowane bido na ɗauke da lita 25 na isansi. A binciken farko da aka ma waɗannan mutanen, sun tabbatar da cewa sun tashi ne daga nan babban birni na Yamai, za su kasancewa a yankin Kokoloko. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, maganar tsaro a wannan ƙasar tamu Nijar, jami'an tsaro na ci gaba da tabbatar da ita a duk faɗin ƙasar mu. Musamman a wannan makon da ya gabata, jami'an tsaro namu sun samu nasarori maras misaltuwa a game da daƙile dukkan wani tsari da kuma shiri na 'yan ta'adda, inda a yau wannan miyagun ɗiya ba su da wata madafa. Jami'an tsaro na ci gaba da kakkaɓar dukkan wani shiri nasu domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Akan tsarin ayyukan na jami'an tsaro, inda aka kashe 'yan ta'adda guda 25, haka zalika an samu waɗansu 58 wanda an tabbatar da cewa suna da hannu a cikin aikin ta'addanci, wanda kuma an tabbatar da cewa aikinsu shine aikata aikin ta'addanci. An kuma samu bindigogin yaƙi guda bakwai wanda suka hada da chargeur shaƙi da harsassai. An samu na'urar nan da ake cewa detonator guda 45,550. Sannan an samu lita 23,765 na isansi. Sannan kuma ɓangaren ƙwayoyin haɗiya, an samu ƙwayoyin haɗiya kusan 260,000. Haka zalika an samu tabal wiwi burgi da dama wanda jami'an tsaro suka samu a binciken nasu. Baya da haka, an gano waɗansu da suka ƙudiri aniyar sata wasu dabbobi, wanda kuma jami'an tsaro suka daƙile wannan shirin nasu, wanda suka lalata wannan tsari na waɗannan miyagun mutane da suka ƙudiri aniyar satar dabbobi, inda kuma gabaki ɗaya aka samu dabbobin aka damƙa su ga mamallakansu. Haka zalika jami'an tsaro sun lalata nakiyoyi guda biyu wanda aka ajiye akan hanyar da runduna ta jami'an tsaro ke gudanar da ayyukanta na sa ido da kuma hana al'umma zirganiya akan ayyukansu na yau da kullum. Wannan dai sakamako da jami'an tsaro ke ci gaba da samu maras misaltuwa a duk faɗin ƙasar mu Nijar, ɗaya daga cikin gurinsu na tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Babu shakka a halin yanzu mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fatan nasara sosai dangane da yadda dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suke ba su tsaro. Haka zalika a kodayaushe suna farin ciki da irin abubuwan da yake faruwa a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban da yake faruwa a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka yana alfahari da yadda dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suke kula da lafiyar ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa dole dai akwai waɗanda za su shigo, 'yan ta'adda ko kuma 'yan wasu waɗanda za su farmaki ƙasar Nijar, za su ɗan samu nasara, amma kuma dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar bayan nan suna ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan lamari, wanda kowa a halin yanzu ya san cewa abin da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar abu ne wanda ya kamata a ce kowa ya bayyana ra'ayinsa, ko kuma mu ce kowa ya fito ya bayyana yadda yake gani ya dace a ce an shawo kan lamarin tsaro da kuma lamarin ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Domin a koda yaushe a halin yanzu wasu da yawa suna kira ga shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara inganta tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Babu shakka duk wani ɗan ƙasar Nijar a yanzu haka yana ta bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani ya dace a ce kowa ya fito ya faɗi ra'ayinsa, haka zalika kuma kowa ya addu'a ga yadda za ta kasance a nan gaba ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran? Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanne daɗi ka ji a dangane da wannan nasara da dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suka samu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo mai sauraro. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.